Shiga.
Ni da kai duk ɗaya ne. Da ka taka ka je inda nake da kuma ni in zo ɗin ayi duk ɗaya ne, Alai Shehu.
Sarki, to ai abin ne ai.
Alai Shehu, wani abu ne ke tafi da ni. A masallaci ne sai aka ɗauki wuta. Sai aka samu kuskuren hadiman masallaci ba su kashe injin lasifika ba.
Ikon Allah.
A dalilin ɗauke wannan wuta sai aka kawo ta, da aka tashi kawo ta sai aka kawo ta da ƙarfi.
Eh, kaji.
Sai ya zama wannan injin lasifika ya ƙone.
Wai wai, masallaci ya yi asara.
To sai na ga cewa yana da kyau in ɗauko ka in sanya ka a cikin wannan adashin gata da mutane suka yi wanda baka shigo ba.
Ba shi yasa da za a gina masallacin ba na je da kaina ina gaggai da mutane masu aikin wurin. Eh, wuce zan wuce ce a gaishe ku, a gaishe ku.
Sai na ga cewa ya kamata in taho maka da wannan talla, saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ya tabi ulmayyita thalathatu, abin da yake bin mamaci zuwa kabarinsa abu uku ne: dukiyarsa, danginsa, sai halinsa. Abin da yake amfana da shi kawai in bayan ya mutu, aikin da ya aikata na baya, sai kuma sadakatar jariya wacce ya mutu ya bari take amfani ake kai masa kabarinsa. To sai na ga cewa wannan gara ya dace a ce Alhaji Shehu, kamar inda muke da kai, ka shigo cikin ta. Sai na zo maka da tallan wannan injin lasifika, tunda bai ƙarfin arzikin ka ba, to a samo mana ko da sakan ne mu mai da madadin wancan wanda muke da shi.
Dala yana zuwa liman, yanzu na fahimci inda zancen ka yayi. Ka bani umarni ne ko kuwa shawara ce?
Alhaji Shehu, ai ba maganar umarni tsakanina da kai. Shawara ce irin wacce addini ya bayar kuma ta fito ta baki na gaya maka. Abin da zai amfane ka ne a duniya ka kuma ya amfane ka a lahirarka.
Tunda ka yi haka ba mu ƙi ba, amma shawara ce zan baka saboda gaba kada irin wannan ya faru. A samu garjejin ƙato a sashi lada ne, in ya buɗe muryarsa an huta da wani batun sifika. Sifikan me? Sifika banza, sifikan wofi. Me aka yaka sifika? Har ya shiga tsakaninmu da lada ne da liman da masu gari. To ku rabu da wannan magana, kawai ku sa katon lada ne yayi. Amma ni nan yanzu kaga nan digiman ma da yake kaina shi yake damuna. Kuɗi na ɗiba na je na ba wannan mai faskare, in gaya maka, ya zo ya kawo ba faskaren ba, cikin dare na bi shi ɗan neman na da jakin na dawo, saboda ni neman lalatan banza, sai ya zo ya karɓi jakinsa ya bani kuɗi na 300 da na bashi ba faskare. To kuma bayan wannan ma nan shekaran jiya nan nake wa kwance da ka je wannan zaka same ni janta ya lulluɓe ni, kai wanda ya sani. Eh, abubuwan da ake dai alhamdulillah, kada abin nan ne kai dai sai dai a yi gaba a kuma samu wani kuma a je a yi shawara ko a gani tun nan ne babu.
Shikenan Alhaji Shehu, na fuskanci dai saboda na zo maka da wannan abin alheri ne kake wannan shiga ka fita ka kawo abin ma da ba dalili ba ne. Me ya haɗa ni da cinikin jaki? Me ya haɗa ni da saran faskari? Rashin lafiya ka zai hana ka ɗauko abin da za ka yi ka bayar?
Ka galima, da na san wannan zai haɗa mu da kai, wallahi da ban zo ba. An ce da muguwar rawa ƙarƙin tashi da ba ma fito ba, sai ce a kaya maka kawai ba na nan.
Shikenan, na baka lafiya.
Allah sauke mu lafiya. Shekaran jiya ban samu zuwa abin nan ba, ya aka yi ne wurin sunan?